من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan haka na gaisuwan ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godewa Allah bisa ikonsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka wanda ake mata inkiya da masallacin Asmik, ko a ce masallacin marigayi Alhaji Sufiyanu Bage, Allah ji kansa, Allah sa ya huta, da ke wannan anguwa mai albarka, anguwan Bukar Ari, da ke nan garin Lafiya, jihar Nasarawa. Ba don komai ba face karatun da muka saba yi a kowace Lahadi, karatun littafin al'aqida. Kamar yadda baya mun faɗi bambancin aƙida da tauhidi, duk da kuma masu ganin tamanin su ɗaya. In an ce al'aqida shine tauhidi, in an ce tauhidi shine aqida. Karatun da ya wuce sati ya gabata, wanda muna kan imani da Allah, wanda baya muka ce kafin ka kasance mai cikakken imani da Allah dole sai ka san abubuwa guda uku. Sai ka yi imani da tauhidin da Allah da ayyukansa, wato tauhidin rububiyya. Na biyu kuma tauhidin da Allah da bauta, wato tauhidul uluhiyya, wanda muke kansa shine tauhidin Allah da sunayensa da sifofinsa, wanda shine tauhidul asma'i was sifat. Dole sai ka san wa'annan kuma ka imani da su kafin da kasance mai cikakken imani da Allah. Wanda tsokaci game da batu masu muhimmanci da tattauna a baya, wajibi ne akan dukkan musulmi ya san sunayen Allah, domin sai ka san Allah ne ma ka ji tsoronsa. Kamar yadda yanzu yaro in bai san wuta ba sai ga ya ji ya taka garwashi, amma daga ranar da ya taka garwashin ya ji zafi, gobe zai ƙara. Shi yasa duk masu ma Allah izgili da algulu da shishigi da sauransu, aka ga mutum ko ya ci ya ƙoshi ya zauna ya ce shi Allah, bai san Allah ba ne yasa yake haka. Al'umma, idan muna son mu san Allah, dole sai mun san sunayensa da sifofinsa. Wanda Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cewa gwargwadon saninka sunan Allah, gwargwadon imaninka da kusantarka zuwa ga Allah, gwargwadon nisanka ga rashin sanin sunan Allah, gwargwadon nisanka daga ramar Allah da kuma taɓewa.
Wanda maza yana cewa walillahi 99 isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Maza sallallahu ya ce Allah yana sunaye 99, 100 ba ɗaya. Duk wanda ya ƙididdige ta, ko in ce duk wanda ya kiyaye su, ya dace su, zai shiga aljanna. Malama suka ce duk wanda ya dace su, wasu suka ce duk wanda ya san ma'anansu, wannan ba shi ya fi dama-dama. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya yi aiki da su. Wasu suka ce a'a, dole mutum ya haɗa guda uku, shine man ahsaha. Domin idan kawai ka san ma'anar baka adace ba, to ka yi rabin ahsaha. In kuma ka da ce baka san ma'anar ba, to duka wannan rabin ihsani. Haka ma ka adace ka san ma'anarsa amma kuma baka yake da shi ma duka akwai na kasu. Aman ahsaha suka ce dole ne mutum ya haɗa gabaki ɗaya. Wanda sunayen nan za a gansu kamar da Allah ya faɗa, za a gansu kyawawa ne, masu daɗin faɗa, masu zaƙi, masu taushi. Kisa cikin misali na duk wani suna da ka gani ya yi kaushi, ya yi wahala, to lallai ba sunan Allah ba ne. Zai zama to ƙilla sunan aljannu. Wanda kuma a cikin wannan sunayen akwai waɗanda Allah ma yadda ka yi koyi da su. Ka gani ai Allah Ar-Rahman Ar-Rahim ne. Wanda ka gan maza su iya cewa Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Ka ko masu jin kai masu sosai Allah ma zai tosaya musu. Kamar maza ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tosaya wanda suke doron ƙasa, Allah ma zai tosaya muku. Akwai kuma wanda kuma na Allah ne shi kadai, in kai da kai koyi da wannan fa to lallai zai iya ja Allah ya maganin ka. Irin su almutakabbir. Allah shine mai isa, mai kasaita, wanda ya isa ya kai ya kai isa. Duk sarautanka akwai inda baka isa ka kai ba. Allah shi mutakabbir, kai girman kai ba naka ba ne. Isa da kasaitan Allah ne, wannan mutum ko kaɗan ba dai ya koyi da wannan ba, wannan Allah ne shi kadai. Allah misali. Akwai na kuma kwata-kwata ma munanan sunaye ne, to kai ba so kai koyi da su, wanda kuma ya nisanta ga Allah, irin su zalunci. Wannan shi Allah al'adul ne, al'adil, shi adilun ne. Kamar da yake cewa cikin rasul da siko, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altu bainakum muharrama fala tadhalamu. Allah ce kada ku yi zalunci. Ka irin sofin ma san mutum ya nisanta da gare su. Ciki kuwa mai muhimmanci ne tattauna sunan nan. Allah ya ce akwai wasu sunan Allah Ismul Azam, suna mafi girma. Duk lokacin da mutum ya amfani da su ya roki Allah, Allah zai amsa masa. Wanda maluma sun koma cikin nassi da hadisai sun tabbatar da cewa ai manzon Allah ya riga ya gaya mana su. Har na ja hadisan wanda akwai ayat kursi, suratul Baqara aya ta 255. Kaga nan sunan Allah ya kai wajen biyar a ciki. Allah ɗaya ko? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga al hayyul qayyum, ka gani al hayyu al qayyum, kaga nawa an samu guda uku. Sai kaje kuma ta ƙarshe kuma wa huwa al aliyyul azim, kaga nan samu guda biyu, kaga nawa kenan? Biyar. To ta kuma za mu iya gane ismul azam kamar da ake sa zato? In mun koma farkon ayan suratu Ali Imran bayan huruful muqatta, Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga mu alhayyu alqayyum, rayayye kuma tsayayye tsaye akan zatinsa. Na hukun fa kaga ka kuma suratul Taha aya ta 111 ko wa'anatil wujuh ko lil hayyil qayyum. Kaga wannan malamai sun tabbatar da cewa wayannan su Allah yake nufin da shi manzala ke nufi da mene ismullahi al-azam. Amma sai an samu wasu yan damfara sai suka juya al'amarin. Farko ya fara zoma ta ƙofa inda ta dace ne, ya ce a ba ka da wali ba, eh mai da wali, amma mun san wali a musulun shi mene ko la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ko allazina amanu wa kanu yattaqun. Shi sharadin walitaka a musulunci, kai ni ita su kowar kowar ya zama wali. Sharadin shine allazina amanu wa kanu yattaqun. Wasu sun ɗauka cewa wali wasu ne kawai Allah ke zaɓa, wasu tsofaffi da sunan wasu shawannai, sai a ce wasu ne wai waliyai. Eh to mu ba nan ne batun ba. Malu shahid in mashi wali ne ma Ismail Azum ya kawo ina ne samu yi daidai da abin da manzo ya faɗa, yi daidai da nassi. To kaga bai daidai ba, kaga sai mu yi mishi jifa da Ismail Azum nashi. Mu sai ga wala sunaye masu kaushi, kaga wani su wani babban ka'ilu zabarkar gailu mai wala fada da na race wajen 10 cikin su shekara 10 da ya wuce, wallahi sunan aljannu ne. To kaga wannan abin da ke sa musulmi sa fada irin wannan kuskuren, rashin aje akwai ya tauhidi, rashin aje a san waye Allah. Karke sai a zuwa ɗaka da sunan aljanni, ka je kana sallah kana roƙon aljanni da sunan kai kana kiran Allah da sunan al'azam, bayan kuma ba sunan ismul azam ba, sunan aljannu su ne kawai suka baku. Akwai ni ma na je wani gida daidai na ga suka manta shi washi tauraruwa, na ga wani ma wani shi wai shi mai magani wa mai ismul azam. A wurin na ji ya faɗa wannan sunayen, eh wai shi mai ismul azam, wai ai wani shi wani ne ya bashi, shi ma ya karɓa daga wurin kakan shi wane, kakan shi daga wurin wane, so haka nan da shi yake maganin shi, irin bokayen nan da shi yake maganin shi, yanzu ina maka iya baka magani da ya shirya da wannan sun layi ismul azam ɗin nan ka warke, ya ta wani cika baki kawai da sauransu kawai gaba ɗaya ba magana wani alhayyul qayyum ma a cikin maganganunsa. To dole mu tashi mu koyi tauhidi, mu koyi aqida, baka ba sai a yaudare ka, a ruɗe ka, a sa ka je ka laka cikin jahilci da rashin sani. Saboda haka nan inda za mu ci gaba wani littafin albarka na al'aqida, littafin yana cewa zikru ba'du sifatillahi ta'ala, ambatan wasu sashe na sifafin Allah maɗaukaki, wasu ba yawa da bai ci duka ba. Kamar na gaya muku za a gani ka koma littafin kawaidi tun na yara muna sai ga suna ji a ce su Allah guda 20, a ba su ne iyakansu ba. Allah kaɗai ya bar kan sanin tsohonsa. Ko Qur'anin ka bibi sun fi 100, in ba Allah ya ce ya fi 200 ko a cikin Alkur'ani, amma shi ce wai 20 saka je alwujudu ko alqidamu albaqa'u almukhalafatu lil hawadisi, duk la lokacin ma yara duk ma da ce shi alqiyamu li nafsi da sauransu na zuwa 20 sai zai ci ko sun Allah kenan. Sai ko kuma wanda suke koruwa ga Allah game da nashi fahimtar. To yin shi ne abin da ya kuskure Allah shiga fita masa. Saboda haka nan littafin na cewa lillahi ta'ala sifatun kathira. Kaji game da Allah maɗaukaki iya sifofi masu yawa. Na farko alhaya, iya cikin sifar Allah, Allah rayayi ne. Yawa alhaya, alhayatu, akwai rayuwa.
Rayuwar shi wanda ba farko ba ƙarshe. Yawa, kuma kai kokon bai kai ka kamanta shi ba. Kai dan adam kai ne rayuwanka akwai farko ƙarshe. Ka san da aka haife ka. An sanar ka zo kana nya nya nya. Shaɗan ya zare ma da kurin ka sa kuka kawai. A lokacin da ake renonka, ka yi kashi a wanke maka da sauransu. A lokacin da ake kwa maka rurrufe, ko man ce zama kana faɗuwa, duk an san da wannan. To amma shi nashi rayuwan ba wanda ya san farkonsa kuma ba shi da ƙarshe. Alhayatu iya cikin sofin Allah maɗaukaki. Shi yasa ka ga can ma ya ce mai ne alhayyul qayyum. Shi raye ne kuma tsayayye akan zatinsa. Sai kuma al'ilmu, ilimi. Yawa, Allah mai cikakken ilimi ne. Ilimin ba shi da ƙarshe, ba shi da adadi. Ilimi ne fa kake tunanin wai irin naka ilimin ne fa. Ilimi wanda shi ya sama kansa sani. Duk ilimin da ka sani ka gani a nan duniya, ilimin sciences ne, menene da sauransu, addini ga sunan ma kullum ana samun wasu new discoveries irin su AI da sauransu, ga su computer, duk wannan face ilimi ne ma da iya nan duniya ne kadai, wanda Allah kuma ya san mana shine kaɗan ma kawai. Wannan fa a duniya ne, baka san ma ilimin da ya shafe sammai bakwai ba, balle a je kan ilimin da ya shafe al'arshi da sauransu. So ilimin Allah ilimi ne cikakke wanda ba shi da iyaka, ba shi da ƙarshe. Lallai Allah ya sifato da al'ilmu, al'ƙudura. Kana ilimi ya nisa daga mene? Jahilci. Alhayatu opposition mene? Mutuwa ko? To Allah baya mutuwa. Kullu muna alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Al'ƙudura, Allah mai cikakken iko ne, mai cikakken iko ne akan duk halittunsa. Shi ke yin abin da ya ga dama, ba wanda ya sa, ba wanda ya sai ya yi yaye da shi. Iko ne wani akasin al'ajazu. Allah shi ba ajizi ba ne, mai cikakken iko ne, ikon da kuma ba ya misaltuwa. Wannan ya cikin sifofin Allah mai girma da ɗaukaka. Sai kuma as-sam'u, Allah ma mai ji ne, cikakken ji, ji kammalalle, wani babu na kaso, babu tawaya. Kar ka tunani irin ji ne irin naka ko irin nata, a ji ne wanda ba shi da iyaka, cikakke ne, ba da ƙasa ko kaɗan. Kai da jinka wani muna gefe ka yi magana maka kaɗan ma ba za ka ji ba. Ba ka ji ba. Kamar da ba ku misali, kamar mu ‘yan adam ma mun gode kuɗin kwakwalwarmu ne saka Allah ya sa ya fifita ma kan duka dabbobi, amma akwai dabbobin da man ji ne sun fika. Kamar da ba ku misali, ‘yan scientists suka yi discover, suka ce shark, sorry, whale, irin kifin nan ina da wani irin ji sosai wanda idan kana ruwa, in wani abu idan ya jira a ruwa, ina nisan kilomita 10 yana ji ƙaran. Nisan kilomita 10 a ruwa ya ji wannan ƙaran. In abu ya jira ruwa ya ji shi. Akwai dabbobin da in ji ne sun fi ka, in gani ne sun fi ka, domin akwai dabbobin in dare ma kuma suna gani. Kuma suna gani. In ƙarfi ne sun fi ka, kai ko kare ka gan shi wallahi za ka dambe da shi, wallahi zai ma duka, zai ma karkaca. Me yasa police dog an kira shi iyaye je ka gani ya kashe mutum, police dog? Amma so da kwakwalwar da Allah ya baka ya karama ka, sai ka iya juya shi a ta zaki, sai ka kama shi ka sashi a cikin keji ya gagara komai. To jin Allah shi ba na kasu, ji ne cikakkiyar basar, amma shi ina riskan duk wani abu da ka sani, duk wani abu da ka sani Allah yana gani, Allah yana gani. Al-kalam, Allah ma ya sifatu da magana. Duk wani abin da ka ga malam suka fa akwai nasi shi fa. Akwai nasi a Qur'ani da Sunna. Kaga shi albasaru me opposite na shine mene? Basaru na gani shine makanta ko, to Allah ba makawo ba ne. Opposite na ji kurma ko? Allah ba kurma ba ne, ya nisanta daga kurma. Kalam opposite na shi menene? Bebe ko? Ya nisanta daga bebe, daga bebentaka. Ko? Wa kama Allah Musa taklima, kaga wannan nuna cewa lalle Allah yana magana. Wanda ka ko a kiyama ko Allah ma duka zai magana. Ko ba ka ba ne? Nasu da sun nuna cewa Allah yana magana aka ma hadisai. Kamar da ma Allah ya magana da Annabi Musa ko kamar da ja'il nan. Al-irada, Allah kuma ya iya da nufi. Kamar da ake son kai koyi kamar ka zanto mutum mai manufa, ba kuma ka ci ka sha ko kai barci ba. Me ya goal ɗinka? Me tsarinka? Al-irada. Yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra da sauransu. Alwaju, Allah a cikin sifarsa akwai fiska. Akwai mene? Fiska. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ka gani Allah ya tabbatar ya da mene? Ya da fuska. Ya sifatu da fuska. Amma fuskan ya yake? Ya bar makan sani. Manzo Allah ya ga mana cewa Allah ya da fuska ya yake a wannan kamar da mun yi a baya, wasalu anhu bid'a. Yawa. Ma'lum ne ya da fiska. Yaya? Majhul. Wal imanu bihi wajib, dole kai ma da shi a matsayin musulmi. Wa su'alu anhu bid'a, shi ma tambaya duk abin shafi Allah irin wannan tambaya akan sa ya yake, wannan bid'a ne, innovation. Allah ya da fuska amma ba irin shi ya bar kansa ne. Al-yadani, al-yada hannaye, kamar da za ce dukkan hannun Allah dama ne ko? Ko? Wa qalat yahudu ko yadullahi maghlula. Allah ya mena gul aidihim wa lu'inu bima qalu. Kaga nan kaga ta mutu Allah ya da mene? Ya da hannu. Ga wannan masal fata ko? Inna zina yuba'iunaka ko? Ya ko? Innal ladzina yuba'iuna Allah inna ma yuba'i'u inna ladzina yuba'iuna Allah. Yawa. Innal ladzina yuba'i'unaka inna ma yuba'i'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Yadullahi fawqa aydihim. Ina fata kuna gane, kaga wannan duk nasi ya tabbatar cewa Allah ya da hannu, amma ya yake ya bar makan sani. Kamar da Allah ya tsaya, Allah ya da hannu, amma duka hannunsa dama ne, sai ka tsaya akan haka. Ba ƙarin gishiri ba tawil kamar yadda ƴan al-asharirun da suke yi sa ƙoƙarin fasara wasu sofin Allah. Al'ulu, sannan kuma Allah kuma ya ɗaukaka. Ya wani ɗaukaka, ɗaukakan da shi ya ban kan sani. Kamar da mu za ka san ko wani da Allah ɗauke shi, wani gwamna, wani chair president, ko? Ya ɗaukaka. Ar-Rahman al-Arshi stawa, sannan kuma ya daidaita, da ya inda ya tante daidai da shi. Yaya? Allah ya makan sani. Amma ya ɗaukaka kan komai, akan dukkan wani halitta, akan sama, akan kasai, akan iya madauki ne akan kowa da kowa. Wanda baya misaltuwa, kai kurin ka yadda da haka kawai babu ƙarin gishiri. Sai kuma wannan kaɗan ne kamar da ya fara, ba wai suna duka ba. Sun tsakuro kaɗan ne kawai daga cikin sifofin Allah. Sai suka kuma kowa wajen sunayen Allah, suka ce asma'ullahil husna, sunayen Allah kyawawa. Kamar na ji hadisa baya, manzo Allah ya ce Allah sunaye ya su ne fa, an ba wai suna adadin su ba, ba su ne adadin su ba, da san ta ce suna da sunayen Allah, shi ma adadin Allah ba kan sani. Don kuwa Qur'ani sun bi 99. Littafin yana cewa lillahi ta'ala al-asma'ul husna, Allah ina da sunaye kyawawa, sunaye mafiya kyau, masu daɗin faɗa, ba masu gaushi kamar da na ambata baya ba.
Allah ya da wayannan sunayen kyawawa, ba irin naka ba, ba irin nawa ba. Wa hiya kathiratun, suka ce suna da yawa, kaji suna da yawa, ba su kai da adadin su ba. La na'lamu, ba mu san su ba, illa ma allamana Allah minha, sai wai sun da daga cikin su da Allah ya sanar da mu. Ba mu san su ba sai wanda Allah ya sanar da mu bisa harshen annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da wanda manzon sai sifa ya kira su da shi. Mu ma sai mu yi believing, sai mu kudurta su kamar yadda suke. Wa min hadhihi asma, daga cikin wayannan sunaye, ma ja fi qauli ta'ala, kamar yadda ya zo fadan Allah maɗaukaki, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, shine Allah wanda ba abun bautawa bai cancanta da gaskiya sai shi, alimul ghaibi wash shahada, masanin abin da yake ɓoye da kuma abin da yake sarari, masanin abin da yake ɓoye da abin da yake mene yake sarari. Ko kamar da Allah ya cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah shine mai mabuɗan ko makullin abin da yake ɓoye, babu wanda ya san su fa sai waye? Illa hu, sai shi Allah subhanahu wataala, sai shi wanda kuma wannan gaim ba wanda fa ya san su fa in ba Allah ba. Sai shi mene? Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah yana sane da abin da yake cikin teku, cikin ruwa, cikin kogi. Farko ma fil barri, abin da yake doron ƙasa, wal bahr, da abin da yake cikin teku, komai da ka sani yake doron ƙasa, Allah ya riga san su. Duk wani abu da suke teku, kogi, rafuna, Allah ya san su, iya da ilimin su. Kamar da bincike nuna, halittun da suke ruwa sun ninninka halittun doron ƙasa yawa. Kuma kullum za a gani sabon halittu ne suke bayyana. Allah ya san da su. Ya ce ba halittun doron ƙasa fa, ba wai kawai su mutane, aljannu, dabbobi, su wannan su kaza-kaza, bed ko su cinnaku, su kiyashi, su ƙwari ba kawai ba, akwai su worms, duk suna doron ƙasa. Akwai halittun nan sai ka tona ƙasa sai ka gansu, irin su tana. You can imagine, za ga tana idan wurin ya jika, ƙasa ya jika ya kwaɓe, sai ga tana ya fita. Daga ina ya zo? Dama yana rayuwa cikin ƙasa ne. Ko kai wanke ƙasa ban gida da wani chemicals da bai so shi ba, sai ga sun fito da gidansu, domin chemicals ya dame su. Kai, a duniyan ma akwai wasu germs, wasu worms, wasu ƙwari wanda idan ka bai saka gansu ba. Misalin wannan, in ka tafi wurin 'yan sciences, ka ɗauki micro wannan microscope, ka sa idanka, wala za a gansu barkate, za a gansu barkate. In za ka sa shi a idonka, ban ya ce kai tafiya ba ka iya ba, domin zai fitar maka su a fili su yi girma, ka gansu suna yawo farkwate na kawai. Kaga kiman da mazala ya ce ka dinga rufe abincinka, shine idan kana bar abinci a buɗe, sun taru sun taru, sai ga maka da wani ciwon typhoid, sai ga maka da kaga ciwon kuraje. To duk wani halittun ma a doron ƙasa ne. To halittun da suke ruwa, binciken 'yan scientist ya fi halittun da suke doron ƙasa yawa. Kaza cewa Allah ƙadirun ne, mai iko ne akan komai. Allah gagar ba ne. Allahu akbar. Allah ce mene? Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Sai mai ayan ce mene? Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye da zai kubuce daga bishiya ya faɗi face Allah ya san da faɗin wannan ganyen.
Wala menene? Wala habbatin fi zulumatil ardi. Babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa, irin halittu suke cikin ƙasa kenan da na gaya muku, ko cikin teku, an sa cikin duhu ne. Wala ratibin, ba wani abu ɗanye, wala yabisin, ko wani abu bishashe, wani halitta bushashe, kuma ƙasa komin girman shi. Illa mene? Illa fi kitabin mubin, face na nan a cikin Lauhul Mahfuz a rubuce. Tun kafin Allah ya duniya, duk Allah ya riga ya rubuta su a Lauhul Mahfuz. Tun kafin halicci duniya da shekara 50,000, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Allahu akbar. Kaga wannan ilimin gaibi gaskiya magana ba wani sani ba Allah ba. Akwai kuskuren da ga wasu ke yan bidiya sai su ce wai manzo Allah ya san gaibi. Sai ka saka muku wani shubha. Da Allah ya dai suna karo da Qur'ani. Allah na cewa ka ce musu, kul, ka ce musu ya manzo Allah, la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ni fa ban mallake ma kaina wani abun amfanarwa ba ko wani abun cutarwa fa sai abin da Allah ya so. Me Allah ya ce gaba? Walau kuntu a'lamul ghaiba, ai da ce na san gaibi, lastakthartu min alkhairi, ba na ringa yau takin alkhairi, wa ma masaniya su, ba wani mummunan aiki ba bai shafe ni ba, ba bai taba ni ba, wani sharri ba bai faɗa kaina ba. Masu ya san gaibi za a bashi nama da guba ci. Ba manzo ya san gaibi zai ji yaƙin Uhud ara albe shi a karam shi a ƙori. Wannan abu ma kuma mamaki. Qur'ani ne fa ya faɗa fa. Mutum kuma ya ce wai shi musulmi, wai shi musulmi, amma sai ya ce wai manzo Allah ya san gaibi. Wannan ai kamar yana kaita Alqur'ani ne. Kamar iya kaita menene Alqur'ani ne. Saboda haka nan Allah alimul ghaibi wa shi ne masanin gaibi da abin da ke bayyane. Ba wani sai gaibi. Sai ce a ga shi ba labarin kiyama ya ba duk abin da kaga manzo Allah ya ba labara kai, Allah ne ya sirra shi, imma ta mafarki ko ta wahayi ko wata malaka Jibrilu. Ko ta mala'ika Jibrilu lokacin da Yahudawa suka gaice shi, suka sanya dutse a sama wurin zaman sa, waye sanar da shi? Misali ake mana malaka Jibrilu ne ya ce to akwai dutse an sa a saka sheka. Ya zo sai ya musu, suka duba suka gani. Irin abubuwan da yawa, incidents, coincidence da yawa ya faru. Allah ina sanar da manzon Allah ne, ba wai ya sani ba ne. To ko da abin da Allah ya riga sanar kuma bai zama gaibi ba. Wannan suna Aliyu ya faɗa akwai wannan gaibi biyar da Allah ya bar kansa. Ko ƙarshen suratu ko wannan Rum ko inna Allah indahu ilmu sa'a. Kaga Allah shi kadai mai ilimin kiyama, tashi kiyama. Ko inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunzilu al-ghaitha, kuma shine mai saukar da mene girgije. Wa ya'lamu ma fil arham, shi kadai san abin da yake cikin mahaifa. Wasu ce ai zin ana iskani so nawa za a iskana ce maka mace kaga an haife maka namiji, ko a ce miji kaga an haife mace, duka wannan kurin ana a shashe ne kawai. Ko a ce maka yan biyu sai ga sun fito biyu amma ɗayan fibroid ko mai sakira shi. So nawa ya sha faruwa? Ka gama ce yan biyu sai ga ɗaya fibroid. Akwai da an ce mata wayan uku sai samu biyu fibroid suka girma. So wannan ilimin inda yake in shi Allah shi ya bar makansa, shi ne mai wani ilimin. A gaba ce mene? Kuma ta nafsu maza taksibu gada. Duk wani rai bai san me gobe zai aikata ba. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ba kuma wanda ya san inda zai mutu. Babu wani ya san ga ina ne zai mutu. Babu wani ilimin Allah ba kansa. Ko isaluka ani sa'a ko qul inna ma ilmuha inda Allah. Inda Allah. Gaskiya su yi tsoron Allah masu kau shubha mai karo da nassin Qur'ani.
Huwa Rahmanu Rahim, Allah mai rahama ne ga dukkan bayinsa mumunai da kafirai. Ar-Rahim ko mai jin kai ne ga dukkan mumunai a duniya har ma zuwa ga lahira. Wanda irin wannan sifa a so mu koyi da shi, masu tosaya mu junanmu, mu tosaya mu junanmu a mu'amala, a kasuwanci, mun ga sassautawa. Allah yana son mutum mai sassautawa, kuma ya cikin sufan mumunai ko arruhama'u bainahum ko kai suratul Muhammad ko saboda sabai kenan, ruhama'u bainahum, sa masu tosaya mu junansu. Amma za ga musulmi bai tosaya ma dan uwansa musulmi, in Allah ya cuci dan uwansa, ya Allah ya zalunci sun dan uwansa. Ka ɗau mutum ka ba jari, kun ga riba ya cuce ka, ka siyo mashin ka ba mutum ya juyawa ina kuma ka riba ya cuce ka, ko mai kashi mashin din ba kuɗi ba mashin, an shaka wani irin wannan kukan. Ko ka siyo moto domin dan wanka ya amfana, kai ka amfana, karke zalunce ka. Ko wani so ya zo ce maka wai an cire shi hanya, an ƙwace motar, kuma ƙarya yana ko wanda wani ya faru. Allah ya zo suna sanin shi ya ce wai an ƙwace moto hanya, wala ashe ya sayar ne. Kuma wai musulmai kuma sun masu koyi ga wasu sofin Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Kamar da mai ya tabbata hadisi, Allah ya ce ma wani cewa fika khlataini yuhibbuhum Allah, da Allah yake son su. Sai mai ne alhilmu wal anatu. Za a ce a cikin ka akwai sufofi guda biyu da Allah yana son su. Alhilmu daga kafa, daga alhalim, kaga Allah alhalim ne, ko biyar wani Allah mai haƙuri ne, daga kafa ne. In kama in mutum ma laifi ka kauda kanka, ka kana da daman karama ko ka kulle shi sai ka daga mai kafa. Ko kuma a mutum ne kai alƙawari ya baka, ka bashi bashi zai koma ka bai koma ka ba, dalilin wasu dole ka daga mai kafa da sauransu. Alhalim, alhana da kuma sanu sannu, ka nuna gaggawa, ya bi abu hankali da sanu sannu, Allah yana son yin wayannan. Ka duka wannan a san kasfatu da wasu sunan Allah din. Sai malai ci gaba da cewa huwa Allah, shi fa shine fa Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu amanta da cancanta da gaskiya sai shi. Almaliku, Allah mai cikakken mulki ne. Allah mai mulki ne, mulkin da ya shafi samai da ƙasai, mulki akan duk halittunsa, mulki cikakke, mulki mai iko, ba irin mulkinka, ko ba irin mulkin sakin lafiya, ba irin mulkin Tinubu da malawa zage shi bai yi komai ba, ba irin mulkin su shugaban Amerika, kamar sai a ce wasu ne wai shugaban duniya ko ba da Obama ta balbe shi da takalmi, wai shugaban duniya amma an albe shi da takalmi saboda wannan kai ko shi ne ko ba da Obama ne. Har ma ka san amma aka ɗauki record nan sa shi wai a yi da book nasu na iskancin na wai book of record, wai wani Guinness ko mene ko Guinness Book of Record ana saka. Duk mulkinka akwai iyakan shi. Al misali yanzu, misali kaga shi yanzu nan Tinubu shi wannan Najeriya yanzu ba zai tafi wani ƙasa ba esco ba kowa ba SSS, ya je shi kadai da za san wani shugaban ƙasa ne. Daga boda ma ce sai ga wa immigration ma sun waƙa mai bani ce na passport ɗinka, sashi mai ya kneel down. Abu da ke tabbatar mashi shine sai an gashi da esco da mabiya sa mishi a wi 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 kamar ta ba mai inda kuskure je wani wuri ba kowa, wala sai shaka shi, sai shaka shi ganin shi kamar zai zama kuma ba kowa ba. To mulkin Allah fa shine fa mulki. Kamar da muka sani lokacin nan aka tafi wajen almahshar, iya cikin shafa'atul kubra da manzo Allah zai mana ko lokacin Allah zai fushin da bai taba irin fushin ba. Kamar da ya zuwa hadisi za a kai shekara 50,000 da aka ce wai Shekara 1000 fa lahira kamar shine shi rana ɗaya fa na lahira fa, shekara ɗaya na duniya aka malamai suke cewa. To za shekara 50,000 wanda jama'a za su galabaita, wanda wani zufansa daidan kafansa, wani gwiwa, wani kauri, wani cinye, wani bari ya dinga iyo. Amma dai da mutane kowa ya Allah zai saurare mu ai sabi, kowa ya wuta, ƴan wuta su je wuta, in aljanna su je aljanna. Wannan akwai cikin mazala zai shine shafa'atul kubra, babban ceto. Karke za abin da mutane za ta tafi wurin Annabi Nuhu. Ya ce kai ko kuma ta bani ne sai ne yanzu mu duniya fa. Sai ce mene? Nafsi nafsi, baran iya ba. Sai a tafi wajen Annabi Nuhu. Sai ce shine ne addu'a ka halaka da duniya, nafsi nafsi, ni ma fanna ta kaina ne, a bari fuskaci Allah ba. Za a je wurin Annabi Ibrahima, ni ne ƙarya na rusa gumaka, na ce a tambaye babban su shine ya rusa su. Kaga duka wannan abin a wurin wannan ai ba kuskure ba ne. Za su ce nafsi nafsi, shi bare iya ba. Sai ya tura mutane zuwa wurin Annabi Musa. Ya ce ni da na ji na nushi wani sojan Bani Isra'ila ya rasu ana shi bai tura zuwa wurin Annabi Isa. Ya ce ni da ake bauta mini. Karke za a je wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To dai ya ce ana laha, ana laha, dama nawa ne, nawa ne. Duka su za su ba da uzuri, ta ce ta kan suke yi. Sai manzo Allah wani shi ya ci kubra. To a lokacin manzo Allah ce zai fara, zai yi wani zikirori da zai zo mishi a ranan. Zai bi Allah, ya ma Allah kirari, kirarin da ma bai ma taɓa san su ba. San Allah mai ce ka tambaya za a amsa maka cetonka. To in Allah ya saurare mu lokacin abin da malam zai fara magana kamar zuwa hadisin da Abu Dawud ya rawaito, zai ce limanil mulkul yau, yau wane ne mai mulki? Ga su Tinubu, ga su Trump, su ta kashe Filisnawa, akwai ranar hisabi. Ko mu sa su lafiya, to ga su lafiya. Kawai sun yanzu ma ba su da wani power, tunan chairman yanzu yan mulki malaka sai su rushe sarautar su. Chairman mai ya fi sarki power, ko ku sani ba, shi ke bin albashi. A dokar sarki bare fita ba sai ya nemi izinin chairman. Sarauta ne amma ba mulki. Sarauta ne ba mulki. Tunan chairman a doka ma zai cire sarki a doka. Ba za a biya min to the right channel. To Allah kansa ma duk ba mai magana. Ko mene tsit, ko iska bai sai motsi ba. A yanzu baka saka sa duniya ya shiru ba. Ko an shiru ko da sai ka ji karar iska ko wani sosai wane kai. To kuma dai tsit ba mai ce kala. Allah da kanshi ya gama mulkinsa, ya gama nuna ikonsa, al-mutakabbir, al-maliku, malik al-mulk. Sai ce mene? Sai ce lillahi al-wahid al-qahhar. Allahu akbar. So haka nan Allah al-maliku ne mai cikakken mulki. Al-quddusu mai tsarki ne, tsarkake ne, ya holi ne, tsarkin da ya kubata daga aibi. Assalamu, Allah mai aminci ne, wanda kuma ya amintu daga duk wani aibi, is safe daga duk wani aibi, duk wani kasu, duk wani hada'un. Aka kuma ya sake aminta da wasu daga cikin manzanninsa, ya amintu da su, ya zaɓe su cikin al'umma, ya ba su saƙo su isar. Shine al-mu'min. Ya amintar da wasu daga cikin bayinsa irin su manzanni da annabawa, amintacce ne. Al-muhaimin, Allah kuma mai iko ne akan komai. Al-azizu mabuwayi ne, wanda ya buwaya, yana sama da komai. Al-muhaimin mai rinjaye, al-azizu mabuwayi, aljabbar kuma mai tsananin ƙarfi ne, mai tsananin ƙarfin da baya misaltuwa, kai kurin ka bile kamar da yake. Sannan kuma al-mutakabbir mai isa ne, Mai iko ne wanda ba mai ikonsa. Sai ce mene? Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, amma yushrikuna, ga irin har Allah da mushrikai suke yi. Tsarki ya tabbata ga Allah daga mushrikai masu haɗa shi da wasu masu masa tarayya wurin bauta da sauransu. Huwallahu, shine Allah, al-khaliqu, mahalicci, wanda ya halicci komai, ya halicci duka wani halitta, duk abin da ka ga shi yayi ba wanda ya taya shi. Albari'u kuma shi ne ya ƙage wannan halitta tun daga farkonsa, ya samar da shi daga babu, kamar da kai da ba sun da kai ba ka samar da kai, ya samar da kaza, ya samar da tsuntsaye, dabbobi, mala'iku, aljannu, sammai bakwai, ƙasai bakwai, duka ya samar su daga babu. Shine albari'u, shi ne samar da su, kuma ba wai ya kokoya a wani ba ne. Almusawwir, sannan kuma sake sawara su, ya siffanta su daga dama. Wasu yesu mutane, a mutanen ma ya wani ya wasu farare, farare, ya wasu jajjaye irin Larabawa, farare irin Turawa, ya wasu bakake irin 'yan Afirka, mutanen Masir, ya wasu dogaye, ya wani ƙato, ya wani oversize, ya wani daidai, ya wani leɓa kamar ni, ya wani mummuna, amma fa wurin wasu fa, ya wani kuma kyakkyawa. Haka halittun ma wasu ya yi su a siffan dabbobi, kafa huɗu, wasu kafa uku, wasu kafa biyu kaman kangaru, ko ya tafiya da kafa biyu ne gashi waɗanne. Tsuntsaye ga sunan, wasu ya su beraye. Shi ne almusawwir. Mu kuma sai ya fifita mu, laqad khalaqal insana fi ahsani taqwim. An fa duk kyan wanda ba fa malam, ba wani halittar da ya kai ɗan adam kyau. Za ka ce ɗawisu yana da kyau ko? Za ka da a kuma da kai ɗawisu. Za ka yarda gashi yana da kyau, yana da tsada, ba mai siye sai manya masu arziki. Amma ya ce a kai ka zama ɗawisu, za ka yarda? Shi sa fa duk munin ka fa ka gode wa Allah. Kuma ko tura suka ce ba mummuna, ba mummuna. Za ka kai mace kai ga ita ce mummuna, sai ga wani kuma sai ya ji kuma ba wata duniya in ba ta ba. Suka ta mamaki, ka kai ta wani kanshi wahala, ya ta jin jiki, kila zo ba san sa, kai ka na wata na wani kyau da take da shi da yake da damun kansa. Ba mu kai ga muna ma ba mu muna duniya a dai alitan yan adam. Aka za ga mutu gashi ka ga mummuna, sai ga jawar mace da ka ga ma kai ka je ma ba ta aure ka ba, sai da ji wata san sa, ka ga a tana tunanin sa, in yi nisa ka ga ta shiga damuwa. Ina fata ana ganewa. Allah ya ce laul asma'ul husna, lalle Allah ya da sunaye kyawawa, sunaye mafiya kyau, mafiya kyau. Wannan ya muku duk sunan kun ji ba shi da kyau, ba shi da daɗi, ba sunan Allah ba ne. Shi sa in mun koyi aqida widi, wallahi ba wanda zai zo ya batar da kai, bale ya baka wani sunan mai wahala da sunan wai ismullahi al-azam. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi. Duk abin da suke sammai da ƙasai fa suna tsarkake shi, sa mai tasbihi, suna tsarkake shi daga duk wani aibi, sa mai tasbihi. In ma kai ba kai ba, duk wani halittu suna masa. Bishiyoyi da kaga iska na wura shi yana wani sha sha, duka tasbihi ne. Ka zo ka ja bokiti a ƙasa sha, malam suka ce duka tasbihi ne. Duk wani motsi da ka gano na ba ne duka tasbihi ne. Kai ne kunnen ka bai kai ka ji ba, dama kai jin ka da kasa sai ne, ba na Allah ba ne. Shi za ga ma kabari ana ma ƴan kabari duka, kai baka ji sai dabbobi ko kan zala fara, sai ga suna gudu nan sun ji dukkan Mamaci ne. Kai kana ji kunninka akwai na ƙasa, akwai na ƙasa. To duk abin da ka gaske sai ka sai Allah ya ce suna mai tasbihi, in kai baka yi ma ana mishi. Wa huwa al-azizul Hakim. Allah mabuwayi ne wanda ya fi kowa buwaya. Ya fi kowa buwaya, wanda shi ya sama kansa sanin iyaka buwaya. Kai baka saka ka kamanta shi ba, ko ka bi wannan ba. Kai da kawai wasu alu anhu biɗa. Al-hakim, Allah kuma mai hikima ne cikin halittansa. Cikin halittansa kai ce kamar da yanzu nan turawa tsabar lalacewa sai ga wai mutum wai sai ya ce wai shi fa bai so Allah ya yi shi wani namiji ba, sai je a je a mishi operation a cire al'aurar shi a tsaga ya zama mace, a je a sashi a inji kaga an fita mishi da mama. Duka suna nan za a gan su, ba su ko kuna gani ba, suna nan a YouTube. Jifa namiji wai shi bai yi dai shi wai namiji wai shi ya fi so a ce shi mace ne. Ko ga wani ma dan iskanci ma kawai ya je wai shi bai sai ya zama mutum, shi ya so ya zama to aliens ne. Aliens wani film ne muna yara tura suna yi, ba san ko da gaske ma akwai wani aliens a duniya ba. Aliens za ga wani ne sa ce wani mutum mutumi ne, za ga shi wani dabba ba dabba ba, mutum mutum ba mutum ba, zai duro daga sama. Muna yara muna gashi American film, muna yara. Sai ya zo ta kashe mutane a ta fada da shi, ka gan shi da wani kunni mai faɗi, ka gan shi da idanu da ƙaho da gemu da sauransu, ka gan shi akan abin tsoro. Kawai ya je kurin ya sa wai a mishi irin safon alien din. Aka ja ka tsatsaga shi baki, aka fitar da harshen shi, za ga iya fitar da harshe kamar maciji. Duka fa ballan. Wato lokacin duk lokacin dan adam ban ya bata ba sai ga dabba ma ya fi shi wayo. Lokacin dan adam ya bata, dama wallahi akhrajakum min buduni ummatikum la ta'lamun shay'a, ko sai Allah sai ce dole amma tarbiya. To yi su daga sun kuɓuta, sun kubuce, suna tarbiya sai su dawo dabba, kaga ma ya fi su wayo. To ka taba ga dabba ina bin dabba dan wansa, sai ga wai namiji wai bin namiji, mace wai ta bin mace. Kaga wannan ai dabba ma ya fi su wayo. To Allah mai hikima ne akan halittunsa, ko mai hikima ne akan kaddararsa. Ni amma kaga Allah kaddara shi ya fi ka sani, ya fi ka sani. Kai korin ka believing sam'an wa ta'atan. So haka nan san ko akwai kan lokaci ba mu'azi, in ba lokaci sai mu tsaya, in ba lokaci sai mu shiga batu na ƙarshe. Lokaci yayi ko? To saboda haka nan abin fara daidai, Allah shi ba mu ladan shi, mu Allah shi gafarta mana. Da mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa babu karatu, kasancewan sallaran juma'a ko? Yau kaga ranan Asabar da Ladi ranan ayyamu tashrik ne. To akwai hutu sati mai zuwa, opa Saturday insha Allah za mu dawo, ko opa week, opa Sunday. In akwai mai tambaya da tafaddal mashkura, in kuma babu kuma, in kuma sau kuma akwai.